بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Laraba, 25 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1434, daidai da 5 ga watan Fabrairu shekara ta 2013. A ci gaba da karatun littafin Ahkamul Jana'iz, Dirasatun Fiqhiyyatun Jadida, na Fadilati Sheikh Muhammad Hassan, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Sai dai kamar yadda muka bayyana ma ‘yan uwa cewa muna gabatar da wani bayani mai matukan mahimmanci da Fadilatul Allamatul Muhaddith Albani ya gabatar a cikin nashi littafin mai suna Ahkamul Jana'iz, a inda malamin ya ce ma yajibu alal marid, me da menene suka zama wajibi akan mara lafiya. Muhammad Hassan, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi, a nashi a farko ba da wannan ya fara ba, ya fara da wasu abubuwa masu matukan mahimmanci a nashi fagen da ya rubuta nashi littafin, tare da cewa waɗannan abubuwan da muke karanta su a nan duk malam zai zo zai zayyana mana su a cikin littafin nashi, to amma tattara su waje guda da sunan cewa menene ya wajaba ga mara lafiya. Dama mafi rinjayen wajen da ake zaton mutuwa take shine wajen rashin lafiya. Mun gano wannan da kyau ko? An fi zaton rashin lafiya ga mutumin da ay mutuwa ga mutumin da bai da lafiya. Kun fahimci wannan da kyau ko? To a irin wannan yanayi akwai abubuwa da yawa waɗanda suka zama wajibi ga shi mara lafiyan nan. Daga ciki mala ya ce akwai alwasiya. Ita wasiyan nan ana yin ta ne cikin sulusun dukiya, 1/3 na dukiya. Ba a son wasiya ta wuce 1/3. Kun ga ko mun fahimci wannan da kyau ko? To shine mala ya kawo mana hadisin Sa'ad lokacin da bai da lafiya, annabi ya je gaishe shi, ya ce shi mutum ne mai dukiya da yawa, kuma yana son ya bar wasiya saboda wacce za ta gaje shi, ya ce ƙwaya ɗaya. Kun fahimci wannan da kyau? Ya ce zai ba da wasiyan 2/3 na dukiyar shi. To tat kenan ko? Annabi ya ce a'a. Ya ce to rabi fa? Annabi ya ce a'a. Ya ce 1/3 fa? Annabi ya ce 1/3 ma fa yana da yawa. Innaka ya Sa'ad, annabi ya ce kai ɗin nan ya kai Sa'ad, an ta da'a warathataka agniya, ka bar masu gadonka cikin wadata da yalwa, khairul laka min an tada'ahum alatan, shi yafi da ka bar su a matsayin talakawa, ya takaffafunan nasa, suna zuwa suna rara gefe suna bara wajen mutane. Bari yi wa mutane takaitaccen bayani a nan, irin yadda mutanenmu a yau suke ta ƙoƙarin tara dukiya da cewa ba sa son ‘ya'yansu su sha wahala. Wannan ba abu ne mummuna ba. Abin da ya kamata shine ka tara dukiyan don kar ‘ya'yanka su sha wahala. Tambaya a nan, dukiyan ta wata hanya ce ka tara ta? Shine tambayan farko. In ka tara ta ta hanyar da shari'a ta ba da izini, to madalla. Mataki na biyu shine, shin ita wannan dukiyan da ake tara ma ‘ya'ya don kar su sha wahala, ana fitar da haƙƙul mala a kanta? Shine ana fitar da zakka, ana taimaka ma marayu, ana taimaka ma iyaye da ‘yan uwa da abokan arziki da sauran talakawa waɗanda suke da buƙata. In eto falalla alhamdu, dukiya ta yi albarka.
Mataki na gaba, shin waɗannan ‘ya'yan da ake masa hankoran a tara masa abun duniyan da kansu sha wahala, shin an yi tarbiyyansu a bisa turba ta shari'a? An ɗora su a kan abin da Allah yake so? In an yi wannan koto, masha Allah, Allah maɗaukin sarki zai tsara dukiyar. Sannan mataki na gaba shine an koyar da su sana'ar da in an bar masu dukiyan za ta haɓaka, ko ku an tara masu ne a buhu su ta ci. To ku sani masu iya magana suna cewa zara baya barin dami. In har kuna tunanin bari ku tara masu dukiya ne, a tara masu filaye da manya-manyan gonaki, a tara masu kuɗi a banki da gidajen haya da motocin hawa, kuna ɓata ma kanku lokaci ne. In har ba ku yi tarbiyyansu tarbiyya na shari'a ba, da wannan tarbiyya ta shari'a ita ce za ta zame masu security akan dukiyan da kasi almubazzaranci su ɓata ta. Kun gano wannan? Sannan kuma kun koyar da su sana'a yanda kawai za a ƙara ƙarfafansu da wani jali ne na musamman cin da dama suna kan saiti na nema, sai dai kawai su ci gaba. Misali, da yana da jalin miliyan 1 ne, sai aka mutu aka bar mai gadon miliyan 10. Kaga inda sana'a ɗaya yake yin, sai ya zama yana da sana'a 11. Ko mun gano wannan? Amma in ba ya tarbiyyar tarbiyya na addini ba, ko kuna nan a gida kuna yan koke-koke, malamai na can na kintse-kintse za a kai shi, shi kuma ƙosawa ya fa a yi a raba gado, akwai abin da yake son zai yi. Kun gano wannan da kyau ko? Akwai wasu ‘yan mata da ya aje a Enugu, cin da ba wanda ya san shi a can, da Fatakwal da Legas, can zai je ta shiririta, ya sai wannan mota ta yayi, ya sai wancan, kankace kobo bam, dare ɗaya kawai kuɗi ya tashi aiki. Sai a ce da iyayensu masu kuɗi ne, amma yanzu ba su da komi. Ko mun fahimci wannan da kyau ko? To ko kun yi tarbiyyansu na shari'a, ko kun koyar da su sana'a, in har dukiyan ba an tattaro ta ta hanyar halal ba ne, sai ta watse ko mun daren daɗewa. Mun gane? To ko ta hanyar halal aka tattaro ta, in dai ba a cire haƙƙul mali, haƙƙin dukiyar, to za ta watse ko mun daren daɗewa. Waɗannan abubuwan ne ya kamata mutane su riƙe. In sun riƙe wannan zai amfani da su duniya da lahira. Amma matsalan duk wanda ka taɓa shi, kana ta fafutuka ba dare ba rana ƙoƙarin tara ma ‘ya'ya dukiya, sai ya ce ga hadisi annabi ya ce, kai Sa'ad, an tada'a warathataka agniya khairul laka min an tada'ahum alatan yatakaffafuna nas. Kaga kalmatu haqqin, wannan gaskiya ne, amma me an nufi ɓanna da ita. Wa qala bi yadihi, sai annabi ya nuna hannu ya ce, innaka ya Sa'ad lan tunfik nafaqatan, ma'ana ka ɗauka ka ba da nan, ka ɗiba ka mika can, ka mika, shine qala bi yadihi. Itlaqul qawli yurad bihi al-fi'l. Kun gano wannan? An ce hannu ya ce, hannu na magana ne? Hannu baya magana. Amma me ake nufi da qala bi yadihi? Ai ashara bi yadihi. Ko mun gano wannan da kyau ko? Ala hadd qawli sha'ir, asharat bi tarafil aini hifati ahliha isharatu mahzunin wa lam tatakallami wa aiqantu anna tarafa qad qala marhaban ahlan wa sahlan bil habibil mutayyami. Wai goga ne yana neman wata ‘ya, to ba mutumin kirki ba ne. Sai aka zauna ana mata faɗa, ki rabu da wannan ɗan iska, ki rabu da wannan mutumin banza, bai dace da ke ba. Ana cikin mata faɗa sai kuma gashi ya zo taɗi. Shi ne ce asharar bi tarafil aini, sai ta min ishara da gefen ido. Me kenan? Sigina. Ta ɗan mai sigina ko kowa ga yake ba. Asharar bi tarafil aini khifata ahliha, dan tana jin tsoron iyayenta ga sunan suna mata faɗa. Isharatan mahzunin, wai isharan da ta ma cikin damuwa da bakin ciki ta yi. Yace walam tatakallami, bata samu zarafin ma yin magana ba. Mun gane? Fa'aikantu, gogon naka ya ce sai na samu yaƙinin anna tarafa, wannan gefen idan, kada qala marhaban, ya ce man mara balale, ahalan wa sahalan bil habibil mutayyami. Ya kai musu, kaga kenan faɗin iyayenta ya zama faɗan me? Allah madaukin sarki ya kiyaye. Wa qala bi yadihi, sai ya nuni da hannun shi, innaka ya Sa'ad lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah, babu ciyarwan da za ka yi don neman yardan Allah, Illa ujirta alaiha, face Allah ya baka lada. Hatta luqmata taj'aluha fi fimra'atika, har loman da matanka ke sawa a bakinta ta ci, ana rubuta maka ladan sadaka. Jama'a mun gano wannan? Shi yasa ku ta ciyar da iyali kawai, babu wani abu, alheri ne. Duk abin da ta ce tana so, kana da hali ka kawo, baka yi asara ba, lada ake baka. Ko mun fahimci wannan da kyau ko? Har wannan da zaka ɗauka ka ce mai iyali ga cingam, ga biskit, ga kaza, ga tuwo, ga shinkafa, ga taliya, ga burabusko, ga duk wannan lada ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kaga wannan kuma bambanci ne mai girma tsakanin mai mata da goro. Bambancin kaman bambancin sama da ƙasa. Garin Allah na wayewa za ka yi sadaka, da rana ka yi sadaka, da yamma ka yi sadaka, baina baina ka yi sadaka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma shi mutumin da ya zama gwauro bai da mata, ya zauna yana cika ma Amerika gurinta na ƙayyade iyali, to wannan kaga bai da kowa sai dai a yi mai jaji. Na farko ba lada, ga taimakon kafirai. Jama'a mun gano wannan? Domin sanda ka balaga yau shekaranka 5, shekaranka 10, shekaranka 10 da balaga, da ka yi aure, da abin da za a ƙaddara a nan shine duk shekara 2 akwai ɗa ɗaya. Yau shekaranka 10 da balaga, ana sa ran ‘ya'yanka nawa? 5 kenan. Annabi zai alfahari da jininka aƙalla 5. Kana nan kana muna na zato, sai na gama makaranta, sai na samu aiki, sai na ɗan huta, sai na sai mota, sai na yi gida, sai na ji aikin haji, sai na ji Ingila da Amerika. Eh mana, ɗan uwanka mana waɗanda suka hana ka aure, sai ka ɗan waye, ka ɗan lalle ka an ganka, sannan za ka yi aure. Wannan salo ne na family planning. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ya daga ciki mana. Shi yasa in za ku ware ku yi aure, kawai ku ware ku yi aure. Qur'ani ya ce wa ankihul ayama minkum, ku aurar da gwagware daga cikinku, wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, da mutanen kirki cikin bayinku maza da mata. Sai ce me? In yurida in yakunu fuqara, in sun kasance talakawa ne, yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata su da falalan shi. Sai ce wallahu wasi'un alim. Shikenan. Sayyidina Abubakar ya ce bayan Allah ku gargado, ku zo ku yi aure ku sha mamaki, Allah ya yi alkawari ku yi saboda shi zai cika muku gurin ku ko kuma. Ina fatan mun gane wannan da kyau. To sai aka aje wannan nassin a gefe, sai aka je aka ɗauko wani raɗaɗɗen magana aka ce wai annabi ya ce in talauci ya gurje ka wai ka je ka ƙara aure. Ina annabi bai faɗi wannan maganan ba, cewa ya ma'asharar shabab man istata minkumul ba'ata falyatazawwaj. Duk wanda yake da ba'a shine zai iya ɗebe ma matan kewa na saduwa. Ka samu ba'a lamba 1, lamba ta ɗaya kenan. Sai kuma za ka iya bata wajen zama, za ka iya biyan haya ko mallakanka ko a baka aro, ka samu ba'a namba 2 kenan. Sannan kuma za ka iya ciyar da ita da kula da addininta da ba ta ilimi na addini da duk abin da ake buƙata. To ka riga ka gama haɗa ba'a, dole kai aure. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Wajibinka ne sai ka je sai ka yi, ba ka da uzuri a nan, domin ya ce fal ya tazawwaj, fi'ilu amrin ne na wajibi ne a bishi, shine ka riga ka haɗa harka gaba ɗaya. Amma in ba ka da waɗannan hali, sai ce to ka riƙa yin azumi. Malamai suka ce to ga wanda bai da halin yin aure shi kuma yana da sha'awa kuma bayan da za ya yi auren, to azumi a nan kuma wajibi ne ya riƙa yi. Sai tsaya ya auna, shin azumin 13, 14, 15 ga duk wata zai iya rage kaifin sha'awan shi? In e to ya riƙa yi. Kenan zai riƙa yin azumi guda 3 a duk wata. Idan sha'awan shi ta girmi wannan, to sai ya haɗa da su da kuma yin azumi da Alhamis. Kenan kaga a wata ɗaya zai yi azumi so 11 kenan. Idan sha'awar shi ta girmi wannan ka'idan gaba ɗaya na wannan azumin, to sai ya koma siyamu Dauda, yau yayi gobe ya sha, jibi yayi gata ya sha, kawai shikenan ga lada kuma ga aiki, ka kai tuzuru aiki ya same ka. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Annabi ya ce fa innahu lahu wija. Ina fatan mun gane.
Annabi ya ce kai hatta saduwa da mutum zai yi da iyalin shi lada ake bashi. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mutum ya je ya gwangwaje rayuwar shi ya samu lada? Annabi ya ce inda zuwa yi wajen haramun za a zuwa mai zunubi. Suka ce haka abin yake, sun gane inda aka sa ma gaba. To ka kai tuzuru bala'in da ke tattare da kai, ga azumi da rana, mafarki da daddare, da asuba kuma kai wanka dole. Ina fatan mun gane wannan da kyau. In kuma sanyi ya sanyi to bari a sauwaƙa maka fatawa kai taimama. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Shi yasa shi tazuru yana cikin matsala ba ɗan ƙarami ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To annabi ya ce har abin da kake ciyar da iyalinka ma lada ne. Ibnu Abbasin ya ce ku yi aure, wanda ya fi ku alheri ya fi ku yawan mata. Mun gano wannan da kyau ko? Kenan mai mace ɗaya, mai mace biyu ya fi shi, mai mace uku ya fi mai mace biyu, mai mace huɗu ya fi mai mace uku, sannan shi ko manzon Allah ya fi su su duka. Ina fatan mun gane. Shi yasa ku mata ku ɗan rage zafi da kaifin kishinku, ba yanda za ku iya cin da dai annabi ne ya ce a yi, to mu kuma dole mu faɗi fatawan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kishi ba za ku daina ba, kamar yanda dama wannan an yi ku da shi ne, mu kuma ba za mu daina faɗin hadisai ba. Ko kun gano wannan da kyau? Ko ku naku, mu ma mi namu. Shikenan, lakum dinukum waliya din. Ku ku je ku yi kishi, mu kuma mi ruwan hadisan manzon Allah. Juwairiya matan manzon Allah ce, lokacin da ta tawo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, asalin sunanta Barra. Tana da mai gidan da ya rubuta mata fansa cewa ta biya kaza ta zama ya, to ita kuma ba ta da hali, ta san shi kuma manzon Allah mai gidan duka ne. Kun gano wannan da kyau ko? Abiye wa abyadu yustasqal ghamama bi wajhihi thimalul yatama ismatul lil aramili. Manzon Allah ga ka kai fari baya abun goya marayu, kai ne gatan duk wanda ba ta da gata ya manzon Allah. Ina fatan mun gano wannan da kyau. In ya tuno ka bashi barin sai ka zo, in ka taho wajen shi bashi faɗin sai jibi, kyauta nan wajen shi wane iska ko gurbi. Mamman ka ishe ni ka ishe baban kowa, ba mai kin halinka sai fasiko sai wawa, sai ko wanda bai bi addini. Kun gano wannan da kyau? Sai ta taho gidan manzon Allah, tana zuwa sai ta tarar manzon Allah baya nan, sai ta samu Aisha. Aisha ta kalle ta sai ta ga to ita ta san manzon Allah ai. Ke menene? A ni budurwa ce. To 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 me kawai ki? Wallahi dai fansa ne. To ba ba da fansa a gidan na sauka lafiya. Ta kore ta. Dan ta san in annabi ya zo ya ganta to zai biya, sai kuma a yi mata ɗaki a gidan saboda a ci gaba da taimakonta. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Ta ce tafi. Kishi ne ya kama Aisha, dan dama ita Aisha ta yi suna wajen kishi ai. Eh, Aisha ta ce ban taɓa ganin mace wacce ta iya girki ta ƙware wajen sanin luga na kicin irin Safiyatu bintu Huyayyin ba. Ka san mace gaba ɗaya abu uku ne, in ka so ka ƙara ka ce huɗu: kwalliya, iya magana, girki. Inna lillahi ilaihi raji'un. Kai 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 goro baka san wannan ba, kana cikin musiba da bala'i na duniya da lahira. Haba, kai baka ji aljanna da Allah ya gama bayani fiha anharun min labanin wa anharin min khamrin wa anharin min ma'in wa anharin min kaza, duk aka fara lissafi wa furushun wa kaza wa kaza wa kaza, duk aljanna bata gama cika ba sai da aka ce akwai urban. Kun ji gaskiya kenan. Sai da Allah ya bayani akwai lamari a wajen. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Akwai lamari. Kuma wa hurun in ku riƙa jan madda a wajen. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Eh mana shagali kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai ustazu ka ba Allah. Kaga budurwa hankalinka ya tashi, ba ka da kuɗi, danginka ba su da kuɗi, kai da ɓarawo shawaran ku guda, to sai ka ba Allah kawai. In ka mutu baka samu ba akwai wa hurun now. Mun gano wannan. Shikenan sai ita Safiya sai ta girki, sai ta aika a ɗakin Aisha, annabi na ɗakin. Kaga wani irin kishi, wani ka ina wannan ya suna wannan kishin, wani kishi ne na kifa ɗaya kwala.
Ma'ana yana ɗakinki amma kuma ina yaƙan shi. Ma'ana dai dole dai yana ɗakinki amma yana tunawa da girki na. Kenan an yi raba daidai. Aisha sai ta ɗago. Ran nan ana kawo girki, Aisha ta sa ta barar da girkin. To manzon Allah akwai training a jikin shi, ba zama yake kawai shi ne ya ce ai a'a, nan da nan kawai sai tara abincin, abinci bai zube ba. Manzon Allah ne. Dan ko faɗan Badar da Uhud tare da kai ne yanzu, ba kallo shi kai ba, shi ka faɗan in ya zo da ganin shugabanmu kaga hawan gwarzo kafin rai gudu shi kai tun bai kawo ba. Yau ai ba zama yake da salula yana cewa ta zanga zanga ya iso ina, a'a, da shi ake yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Manzon Allah kenan. Wata rana an samu ji wani ƙara na firgici da razani a garin Madina. Manzon Allah kawai manyan jarumai sun zo sun ba gidan annabi kariya, an kewa ko ina can, sai ga manzon Allah ya sheko asu kwane. Ya ce ku koma gida ku kwanta, an muku maganin abin da ke damunku, wajadnahu bahara, mun samu dokin nan gudu yanda ka san ruwa mala, yanda ka san teku haka yake gudu. Manzon Allah ya hau ba sirdi, ba linzami, ba komi. Manzon Allah ya kore ya zabure shi gaba ɗaya tafi. Asalin security kenan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Security ana sa a inganta shi sai an koma Madina wajen baban fati shike da security. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Annabi ya tare ya ce to kulu ku ci, kulu ku ci abunku. Allah kishi ne kama uwar taku ya kuka iya. Da ya gama sai ɗauko sabon tangaran a kabet ɗin Aisha sai ce a maida masafiya. Ya ce ke kuma ki aje fasashen. To shine Aisha da ganin sai ta canza salon kishi. Dan da kishi na bige-bige ake da ma, to sai ta canza, sai a komo kishi na kimiyya da fasaha. To ita Juwairiya barin ƙarasa muku, ta kama hanya za ta fita cin da uwar gida ta wartake ta, ya ta iya, ana zuwa ƙofan zaure ga manzon Allah zai shigo. Mun gano wannan da kyau, kayanta ya tsinke a gindin kaba. Ka san idan Allah Maɗaukakin sarki ya nufe ka da arziki sai ka shiga rumbun aya da igiya sai ka yo dammai. Allah, in Allah nufe ka da arziki. Sosai kuwa. In har Allah nufe ka da arziki, ina ruwanka? In dai ya nufe ka shi ya san yadda zai yi haɗa maka ayan ka ɗauro. Ko gano wannan? To ba ga Juwairiya ba? Ka gane ga Juwairiya? An kore ta, ta zo ta fita gida, kawai sai ga wanda take nema. Ke lafiya dama kai na zo nema. Me ke faruwa? Ni baiwan wane ne ya ce fansa kuma ban da kuɗin fansa, yaya zan yi? To kin yadda a biya miki fansan a matsayin sadakin kin aure ki? In uwarka ne sai ka ce me? A ce an maka wannan tambayan ko ƴarka ko yarka ko ƙanwanka. Ka yadda ko baka yadda ba? To balantana ita da kanta ta san kowa ya manzan Allah. Ta ce na yadda, sai annabi ya irga kuɗi cas cas ya ba ta, aka ce ɗakin ki lamba kaza. Jawabin gano wannan da kyau ko? Alheri manzan Allah ya zo ya yaɗa ko ina jama'a. Shi yasa kana da hali ba laifi ba ne sai ka ƙara, ba wanda ya hana wannan duniya da lahira. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Kuma in zaka ƙara ka faɗi kawai za ka yi alheri ne, ba wanda ya hana a musulunci. Abin da kawai aka ce shine ka yi adalci. Ko kun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Ba tsoho to shikenan. To shine sai yake cewa qala fa kana ba'du thuluthi ja'izan, sai zama bayan sulusi to wannan ya halatta dangane da abin da ya shafi me wasiya. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce wadittu anna an-nas ghaddu min ath-thuluth ila ar-rubu, ya ce naso da dai ma mutane su ƙara ragewa daga sulusin ya kai har rubu'i fil wasiya in za su yi wasiya. Li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, saboda annabi cewa yayi as-thuluthu kathiru, sulusun ma na da yawa. Kun ji masu fahimtar manzon Allah kenan. Shi yasa wallahi in kana da dukiya kar ka yadda ka mutu ha kawai ka tafi lahira ba tare da kai wani aikin alheri ba. In ka bar waɗannan yaran ba abin da za su yi maka. Allah Allah suke a raba dukiyan kawai kowa ya ja nashi ya je harkokin gaban shi, amma ka gina lahiranka ka bar masa ɗan abin da ya saura. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau.
Allah ya shiryar da mu. Mala ya ce wa yashhadu ala zalika rajulaini, sannan in har zaka bar wasiyan to sai ka bar shaidun mutum biyu adalaini, mutanen kirki, muslimina kuma musulmi. Fa in lam yujada, in ba a samu musulmi biyu adalai ba, to farajulaini min ghairil muslimina, sai a samu mutum biyu waɗanda ba musulmi ba, ala an yastawthaqa minhuma inda shakki bi shahadatihima, ta yanda in aka yi shakka to za a nemo su da cewa lalle su rantsi. Hasabu ma ja'a bayanuhu fi qaulillahi tabaraka wa ta'ala, gwargwadon yanda bayanin haka ya zo cikin littafin Allah, inda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, shahadata bainakum idza hadara ahadukum al-maut, shaida da za a kafa a duk lokacin da ɗaya daga cikin ku mutuwa ta cin mashi, hinal wasiya, yayin da zai bar wasiya. Al'adan yadda suke, mafi yawancin Larabawa wancan lokacin fatake ne da suke zuwa fatauci nesa, to so da dama wani sai ajali ya same shi can ya tafi kasuwanci ko cirani, to kuma sai ya zama yana son ya bar wasiya, to sai ya rasa wanda zai bar ma wasiyan. To shine sai Allah madaukin sarki ya ce in mutum zai bar wasiya to ya sami ithnani, mutum biyu, zawa adalin minkum, kuma adalai mutanen kirki, aw akharani min gairikum, ko mutum biyu wanda ba cikin ku ku musulmi ba, in antum darabtum fil ardi, muddin dai kun yi tafiyan fatauci a bayan ƙasa ko kun je cirani, fa asabatkum musibatul maut, sai musibar mutuwa ta same ku. Kun ga Allah ya kira mutuwa da musiba. Mun gano wannan da kyau ko? Sai ce tahbisunahuma min ba'di sala, in sun zo sun ce ga abin da aka bari kuma kuka yi shakka, to sai ku kira su bayan sallah. Hadisi ya ce sallar la'asar. Kun gano wannan? Fa yuqsimani billahi, sai su rantse da Allah, in irtabtum, za ku yi wannan ne in kun yi shakka, la nashtari bihi thamanan, ba wai mun yi rantsuwan nan don wani abu na duniya ba ne, kuma za ku yi wannan a ce a yi rantsuwa lalle walau kana za ƙurba, ko da ko dangi ne na kusa, wala naktumu shahadatallah, su rantsi da wallahi ba za mu ɓoye shaidan Allah ba, inna idhan laminal athimin, muddin mun yi haka muna daga cikin masu laifi. Kun gano wannan da kyau ko? Domin sau da dama in aka bar wasiya irin wannan, waɗanda aka bar ma kafin su kawo ta sun canza ta. Mun gane? A jahiliya haka ya taɓa faruwa, wasu mutane sun yi tafiya sai suka bar ɗaya daga cikinsu zai rasu, sai ya rubuta takarda cewa ga dukiyan shi a kai ma yash, sai ya rubuta takarda. To sai suka haɗa baki su abokan fatocin nashi, sai suka danna kuɗin, takardan wasiya kuma sai suka sa mata wuta. Mun gano wannan da kyau ku? Inda kawai bai ci ba shine ya binta ya inna abakumu, iyakan shi kenan. Suka ce wallahi gobara ne ya samu kaza kaza. To a wancan lokacin sai dai a jojen bokaye ko a jojen mawaka ko a jojen kaza. Shine sai aka je aka samu Imrul Qais, mawaki ne kuma akwai shaidanu da yawa akan shi. Aka ce gashi ga to kuma shi baya waƙa ko wani abu fa sai ya ga dama, kuɗin ga ko wani abu naka ba zai yi ba, sai aka je aka haɗa kai da karuwar shi. To ke ya za a ta ce a shirya biki a yanka raƙumi sannan a kawo tulunan giya. Duk aka yi wannan sai da ya zo ya ci raƙumi ya ƙoshi ya ɗibi tulunan giya ya mankas, sai ta kama ta jashi za su yi rawa, sai ta jefa mai wannan magana a baki. Kun gano wannan da kyau ko? Ta ce ya binta ya inna abakumu, to kawai sai ya cafi, sai ya ƙarasa wasiyan gaba ɗaya. Mun gano wannan da kyau ko? Wannan yana daga cikin salon yadda suke gano su maƙaryata a wancan zamanin nasu. To da Qur'ani zo sai ya soke wannan hanya da cewa a tsara mutane su rantse bayan sallar la'asar. In ka sake kai wannan rantsuwan bayan sallar la'asar akan ƙarya ko ka shiga ka lalace, ko baka saba alqur'ani ba. Ku gano wannan da kyau ko? Kaga daga bayan la'asar sama in ka sake kai rantsuwa kan ƙarya ka shiga uku, ka shiga uku, ka lalace. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce Allah ya ce fa in uthira ala annahu mastahaqqa ithman Akharani yaqumani maqamahuma, in suka rantse aka kiyarda, to su iyalan waɗanda maciya gado kenan suke zargin an masu wani wuro, to a nemi wasu mutum biyu su rantse. Min alladhina istahaqqa alaihim al-awlayan, waɗanda suke da haƙƙi, ala annahuma istahaqqa ithman. Mun ga sai ce fa yuqsimani billahi la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima, sai shaidan mu yafi nasu, rantse da Allah. Misali, ya tafi ne sai aka zo aka ce 50,000 ya bari, su kuma sun san babansu multibillionaire ne, kuma waɗancan su rantse sai wallahi ba mu yadda ba, san ba mu yadda ba. To sai a nemi mutum biyu daga cikin dangin shi sai su rantse don su ƙaryata waɗancan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wa ma atadaina inna idhan lamina zalimin, ce wallahi ba mun yi wannan rantsuwan saboda ƙetare haddi ba ne, in kuma dan haka muka yi to Allah ya shaida su azzalimai ne. Zalika adna an ya'tu bi shahadati ala wajhiha. Irin wannan ɗaukan matakin shi zai sa duk wanda aka bar mai wasiya ko wani amana ya kiyaye zo da ita nan da nan. Aw ya khafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, ko ji tsoron kar ai watsi da rantsuwansu bayan sun yi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wasma'u, ku saurari zancen Allah, wallahu la yahdil qaumal fasiqin, Allah bai yi da fasikai. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Ba ruwan Allah da duk wani fasiki. In ka san gaskiya ka ɓoye ta don wata manufa, kai tsaye Allah maɗaukin sarki ya kira kai fasiki ne. Sai ran da ka tuba, ba wai ka makale kai kaɗai ka tuba, a'a, a inda matsalan take nan zaka je ka tuba, sannan zaka fita daga fasikanci. Allah ya kiyaye. Wannan ayan ne muku fassaran baki da baki ne nata, domin ba wai mun zauna karanta littafin Albani ba ne. Malai ce wa ammal wasiyatu lil walidaini wal aqrabina alladhina la yarithuna min al musi fala yajuzu. Malai yake cewa ammal wasiyatu, kun ga wasiya lil walidaini ga iyaye biyu, wal aqrabina da dangi na kusa, alladhina yarithuna min al musi, wanda suna da gado, fala tajuzu, wannan ba a masu wasiya. Ba za ka yi wasiya ka ce a ba mahaifinka ko mahaifiyarka ko wani wanda yake da gado wani abu ba, ba za ka yi wannan ba. Li'annahuma mansukha bi ayatil mirath, saboda an shafe yi ma waɗannan wasiya sakamakon zuwan ayan gado. Wa bayyana zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya bayyana wannan a tammal bayan, bayani dalla dalla, fi khutbatihi, yayin da ya zo yin huduba fi hajjatil wada, a hajjin bankwana. Wa qala, ya ce inna Allaha qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu, duk wani mai haƙƙi Allah ya bashi haƙƙin shi, fala wasiyata liwarithin, babu wasiya ga wanda yake da kasan gado. Mun gano wannan da kyau ku? Duk wanda yake da wani kaso aka ce a bashi kaza a matsayin gadon shi, to wannan ba za a bar mai kuma wata wasiya ta musamman ba. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Haƙƙin wanda ya kwanta rashin lafiya, rashin lafiyan da yake tanin anya ko zai tashi na goma, malam ya ce wa ya harumul idraru fil wasiya, haramun ne ya cutar yayin yin wasiyar. In ya zo kawai kai ya ce to a kwashe dukiyan shi don yana jin haushin magada, ya ce a raba mu kaza, ko a kai masallaci kuɗin, ko a je kaza, bai halatta ba. Malam ce ka an yusi bi hurmani ba'd waratha, kaman ya bar wasiya cewa ɗan shi wani to kar a bashi ko kwabo na gado, min haqqihim min al-irthi, na haƙƙin da Allah ya ce a ba su na gado, saboda yaron ko bai da kan gado, ko yaron yana mai wani laifi ko wani abin da ya kama da haka, ya ce kar a bashi komi, to wannan bai halatta ba. Aw yufaddila ba'dahum ala ba'din fihi, ko kuma ya ce a ba wani da yawa, shi kuma wani a bashi kaɗan, to an hana wannan. Liqaulihi tabaraka wa ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun, ɗa yana maza suna da gado cikin abin da iyaye da kuma dangi, har inda ya ce mimma qalla minhu aw kathur, sai ce nasiban mafruda. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa fil akhira minha min ba'd wasiyatin yusi biha aw dayn ghayra mudar. Can ƙarshe sai ce kar ai wasiya mai cutarwa. Wasiyatun min Allah, wannan umarni ne daga Allah, wallahu alimun halim, Allah masani ne kuma Allah mai haƙuri ne.
Wali qaulihi, da kuma magana annabi da ya ce la darara wala dirar, kar kai cuta kuma kar yadda a cuce ka. Man darra darrahu Allah, duk wanda ya cuta Allah madaukin sarki zai kifa mai zunubin cutan a kan shi. Wa man shaqqa shaqqahu Allah, duk wanda ya matsanta Allah madaukin sarki zai cuso mai matsatsi a rayuwar shi. Kun gano wannan da kyau ku? Shi sa kar ka yadda kai wasiya wanda za a ce ja'ira ce. Haƙƙi na 11, wal wasiyatul ja'ira batila marduda. Duk wanda ya bar wasiya wacce ta saba ma ƙa'idan shari'a, to wannan rusasshiya ce za a yi watsi da ita. Li qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda maganar annabi da ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya zo da wani abu na ɓanna a cikin al'amarin rayuwar musulmi da addinin su, to wannan za a yi fantakale da shi, a yi watsi da shi, ba za a karɓa ba. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Sannan wali hadisi Imran ibn Husayn, saboda kuma hadisin Imran dan Husayn, anna rajulan a ataka inda mautihi sittatu rajulatin, wani mutum ne yayin da ya zo mutuwa sai ‘yanta mutum shida cikin bayin shi. Mun gano wannan da kyau? Lam yakul lahu malun ghayruhum, kuma bai da dukiya sai su. Kaga mugunta kenan. Ƴaƴan dama bayan guda shida ne kadai, to duka ku je na ‘yanta ku, ko kuma ku gaji gidanku. Mun gano wannan da kyau? Tunda da ake mutane fa. Faja'a warathatuhu min al-a'rab, sai magada daga cikin ƙauyawan Larabawa sai suka samu manzon Allah, suka ba annabi labari bi ma sana'a, dangane da abin da babansu yayi. Ƙala, sai annabi ya ce awa fa'ala zalika, yanzu shi din ne yayi haka? Ƙala sai ya ce law alimna, da mun san yayi, insha Allahu ma sallaina alaihi, da ba mu yi mai sallah ba. Mun gano wannan? Yanzu ka faɗi wannan magana sai wani ya ce to kaji haka ake da'awa, to faɗa haka ga manzon Allah, faɗi mu ji. Jawa ko kun gano wannan da ke ko? In baka yi karatun addini ba, baka goge a rayuwa da da'awa ba, in ka ga mutane suna yin abu ko ina baka shawara ka ja bakinka kai shiru kawai. Ka ja bakinka kai shiru. In ba ka ba sai ka faɗi kalmar da sai ta zo maka matsala. Allah ya sauwaka. Ƙala annabi mai ruwa ya ce faqara bainahum, sai annabi ya dawo da bayin duka cikin bauta. Fa a'taqa minhum ithnaini, sai annabi ya yanta mutum biyu a ciki, wa radda arba'atan min ar-riqqi, sai huɗu suka koma cikin bauta. Dama nan ne 1/3 na dukiyar shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Sai aka yi masa ƙura'a, biyu suka samu yanci, huɗu kuma suka koma cikin bauta, magada sai suka raba hudun. Haƙƙi na 12, walamma kana al-ghalibu ala kathirin minan nas fi hadha zaman, Malam ya ce yayin da ya zama mafi rinjayen al'adun mutane a wannan zamani al-ibtida, shine biyayya ga bid'a da goyon bayan bid'a da kuma kishin bid'a fi dinihim, cikin al'amarin addininsu, wala siyama fi ma ya ta'allaqu bil jana'iz, musamman ma ga abin da yake da alaka da jana'iza, kana min alwajib, sai zama yana daga cikin wajibi an yusil muslimu bi an yujahhiza, dole ne musulmi ya bar wasiyan cewa a kintsa shi, wa yudfana, kuma a binne shi ala sunna, a bisa yanda sunna ta ce, amalan bi qaulihi ta'ala, saboda aiki da aiki a faɗin Allah da ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da iyalanku daga wata wuta, wa quduhan nasu wal hijara, wanda makamashinta mutane ne da duwatsu, alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun, akan wannan wutan masu azabtar da ‘yan wuta wasu mala'iku ne ghiladun shidadun, masu tsanani, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Kai hankali, duk wata bid'a ka kafirce mata. Shi na farko shine duk wani bid'a in mun mutu ma wanda ya sake mana ita Allah ya isa, da masoyi da maki gaba ɗaya mun barranta daga wannan. Dan ya kamata ka san wannan. Duk wani abin da wani yake takama dole ma ya daina shi kawai. Abin da sunna ta ce shi kaɗai za a yi. Duk wani mai goyon bayan bid'a ya tafi kawai, mu ba ruwanmu da shi, kar ma Allah ya haɗa mu da shi duniya da lahira. Ya kamata ku fahimci wannan. Kowa ya bar wasiyan da zai tsira ranar lahira. Amma ka mutu kana can hannun mala'iku Za su kai ka kotun Allah. Wayannan kuma ana nan maimakon ai maka addu'a ka samu gafara, su kuma waɗannan ƴan bid'an suna ta haraka ka da bid'o'i. Ka ga man da za ka samu gafara. Ko mun gano wannan da kyau? Hatta wannan bid'an da ta zama alaƙaƙai aka rasa yadda za a yi da ita, bid'an zaman makoki, kai tawaye ga wannan maguzancin jama'a. Kai tawaye, duk addu'an da ake a wannan wajen shirme ake yi, saboda bayan da za ka haɗa ɓanni ya karɓa, ko dai ka yi duka ko ya fasa duka. Ya kamata ku fahimci wannan, kuna ɓata mu kanku lokaci ne. Duk malamin da bai gaya muku wannan ba ya yaudare ku. Riya in kai aiki dan Allah dan ayaba, Allah bai san duka. Ka samu littafin Bughyatul Muslim, ya kawo a ciki, ya ce babin da ke magana a kan riya, ya ce ta karkasu. Akwai aikin da mutum zai don wani Allah, ya ce an ɓaras. Akwai kuma aikin da zai don Allah don wani, Allah bai so. Sai kawo man amila amalan asharaka fihi ma'i gairi, duk wanda ya suke yi aiki ya haɗa ni da wani na, to taraktuhu wa shirkuhu, da shi da aikin banza na shirkan da yayi duk Allah ya watsi da su. Shi da ko da ke mai duka ne ko ka bari duka. Mun gano wannan da kyau ko? Ko ka yi duka ko ka bari duka. Shi za ku daina wannan hayaniyar da kuke kuna ɓata ma kanku lokaci. Gara ku nemi abin da ya kamata ku yi na zahiri, ku yi da gaske. Yawa ba yanda za a yi fa duk yanda muke son mutane su goyi bayan mu, su halarci wajejen karatuttukan mu, su yadda da alherin da muke gaya masu, su bi su samu tsira, wallahi ba za mu yi ƙarya ba. Kuma wallahi ba za mu yi hadisan manzon Allah da addinin Allah cuwa-cuwa ba. Saboda ilimi da addini amana ne, dole a isar da su kamar yadda mai abin ya ce a yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Dole a isar kamar yadda mai abin ya ce a yi. Shi yasa ku ji tsoron Allah ku daina kawai, ba daidai ba ne. Sai a ce to ai su wasu su malam wai har yanzu sai a ta irin waɗannan abubuwan ba sa zuwa ko da na minti 5 dai, ko a wajen sai a yi nasiha wajen bid'ar. Ka je kai mai wajen bid'a, sai dai ka je ka tsuguna kawai kai masu ta'aziyya kawai kai tafiyanka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Mu ma mun mutu kan shedanin da ya zo. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. In baka zo ba sai me? Ba ma ka taimake mu ba ne, mu in ka zo ka cutar da kanka ne, dan mu mun barranta za ka yi ne a madadin kanka. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Yasa kowa ya san wannan, ba wani compromise akan wannan fa. Abu ya zama bid'a ko ku riƙe yi da wani dalili. Ba wani wanda ya isa duk duniya ya buɗe babi a littafi ya ce ga babin gaisuwan mutuwa, wannan karɓan gaisuwan da ake yi ba shi a Ƙur'ani, babu a hadisi, babu a fiqihu, ko a fatawa ma babu. In kuma akwai wanda ya ce tun daga ƙawa'idi har muktasar akwai, ya kawo babin mu gani. A ina kuka samo shi? Hadisan manzon Allah tun daga arba'una haka ƙure Musnad gaba ɗaya babu. Qur'ani ko tun daga Fatiha hamil jinnatu wan nasi babu. In kuma akwai inda wani ya ce ga babin shi, faɗi sunan babin kawai. Sai dai ka karanta ma littattafan musulunci su ce maka bid'a ne, ce maka ba daidai ba ne, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya faɗi a cikin littafin al-Azkar, kamar yadda Sayyid Sabiq ya faɗi a cikin littafin shi Fiqh Sunna, da sauran malamai a cikin wannan littafin ma sai da malai ya raga-raga da wannan. Shi ko dan Fodiyo ko a cikin Ihya'u Sunna, in ka ji maganganun da ya faɗi ko, to dama shi akan dukan bid'a, to wannan kuma aka zo sai a ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Raga-raga ma bid'a da masu yin ta gaba ɗaya a cikin Ihya'u Sunna. Ka je bidiyoyin da ake akan wannan hayaniyar, tun daga sadakan 3, sadakan 40, sadakan mako, sadakan hayaniya, duk gaba ɗaya sanya musu guduma ya raga-raga da su. Ku neman mamamatan ku alheri, kuna nan kuna neman masu sharri, kuma an gaya mau kun ƙi ku ji. To ai mala ana faɗi a hankali, da ake faɗi a hankalin kun ji ne? Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Babu kyau kawai ka bar wasiya ka ce kul kar ai min bid'a, saboda ina neman haɗu da Allah salin alin. Allah ya sa mu dace. Walizalika kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da wannan ne sabon annabi yusuna bizalika suke yin wasiya akan haka. Wal athar anhum bima zakarna kathira, mala ya ce atharai wanda ya zo daga sahabbai wanda muka ambata akan haka suna da yawa. Fala ba'sa min iktisari ala ba'dha, mala ya ce babu laifi a dan takaita akan wasu. Na farko, An Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas anna abahu qala fi maradihi alladhi mata fihi. Mahaifinsu ne da ya zo mutuwa sai wasiya ya ce alhiduni lahadan, in na mutu ku man Lahadi mai zurfi. Kun gano wannan? Shi yasa mu in mun mutu ka'ida ne za a yi kabari ne sosai, in ka shiga ciki kai haka ba za a ganka ba. Ba irin wannan lamfadin da kuke haƙawa na 'yan bid'a ba. Kabarin da kuke duka na bid'a ne, ba daidai ba ne. Da tsani ake shiga kabarin musulunci. Kun gano wannan da ke ko? Kabarin musulunci ne kiristoci suka ɗauka suke yi, ko kuma kuka ɗauki nasu. Fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Wannan kabarin duka ba daidai ba ne. Ku je ku shirya da waɗanda ke haƙin kabari, ku gaya masa kai muna son a riƙa mana kabari na sunna ne, nawa za mu riƙa biyan ku? Kun gano wannan da kyau ko? In sun faɗa sai a biya su. In ka ji ana cewa wai an yi kabari an je an haƙe, kun yi kabarin wasa ne. In aka yi kabarin gaske kafin a kai zuwa ga kabarin za a sha aiki kuwa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Sai ya ce wansibu alayya labanan nasaban, sannan tubali za ku sa a kakkafa. Yana daga cikin abin da ya kamata mutane su saba da shi, a gane yanda tsawon yanda kabarin yake, ma'ana ƙofar lahadin, bululluka masu tsawo, a yi moli mai tsawo standard, wanda in aka sa kawai za a zo a kakkafa waɗannan bulullukan. Abin da ya kamata a riƙa sawa kenan, bulo. Kun gano wannan da ke ko? Sai in bai samu ba ne ku sa ici, amma kutukunya da ake sa wannan duk ba daidai ba ne. Sai ce kama su ni abi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda aka yi ma annabi. Wa an Abi Burda qala awsa Abu Musa radiyallahu anhu hina hadarahu al-maut. Abu Musa al-Ash'ari ya bar wasiya yayin da mutuwa ta zo mai, qala ya ce idan talaqtum bi janazati, in kun ɗauko jana'iza na za ku kai ni, fa asri'u biyal mashiyu, ku yi gaugawa wajen tafiya. Wala tutbi'uni bi mujmarin, kar ku bi ni da bakin wuta. Wala taj'alanna ala Lahadi shay'an, kar kuma ku sa komi akan kabarina a ciki ya hulu baini wa baina turab, wanda zai raba tsakana da ƙasa. Kar a sanya wanda duma ko wani shimfiɗa, kar a sa wannan. Eh, ko akwati. Ehe, yanzu an koma na hayaniya, an fara kokoyin arna. Wannan addinin yan shi'a ne, cin da dama da su da fasto yan uwa ne. Wala taj'alanna ala qabari bina, kar kuma ku yi gini akan kabari na. Mun gano wannan da kyau ko? Wa ashhadukum, ina shaidar da ku Allah, anni bari'un min kulli halika, duk wacce na mutu wata aske kanta, aw salika ko ta kyakketa jikinta ta tsitsige gashinta, aw khariqa ko ta yayyaga tufafinta, to ba ni ba wannan mai ihun mutuwa da birgima da wa, to ba ni ba ta. Qalu sami'ta fihi shay'an, ce kaji wani abu daga annabi ne? Qala na'am, min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kai ma ka bar masu wasiya in ka san gidanku dandalin kukan mutuwa ne, sai ya gaya masu wannan. Wa an Huzaifa qala, Huzaifa ya ce, iza ana mittu, in na rasu, fala tu'zinu bi ahadan, kar ku je ku ta yama ɗaiɗe da ni. Fa inni akhafu an yakuna na'ayan, ya ce ina jin tsoron kar ya kasance sanarwar mutuwa ne da shari'a ta hana. Wa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yanha anin na'ai, ce domin na ji annabi yana hana irin wannan sanarwar mutuwar. To kar ai min irin wanda annabi ya hana, shine mutum ya mutu an je an binne shi, sai kuma daga baya a je gidan rediyo ko jaridu ko mujallu ana bugawa na ya rasu, an mai jana'iza irin yadda addinin musulunci ya ce, gafara. Ina fatan mun gano wannan shirme ne, haramun ne, an hana. Sai dai za a iya sanarwa cewa wane ya rasu, ana gayyatar mutane zo mai sallan jana'iza. Wa fil babi atharun ukhra ta'ati fil mas'ala, malam ya ce a cikin wannan babin, a wannan matsala akwai hadisai a tare masu yawan gaske wanda za zo a matsala ta kan matsala na 47. Ina fatan mun gano wannan da kyau.
Walamma sabaqa qala an-Nawawi rahimahullah fil azkar wa yastahabbu lahu istihbaban mu'akkadan an yusihim bi ijtinabi ma jara al'ada bihi min al-bida'i fil janaiz. Nawawi ya ce yana daga cikin abin da ya zama wajibi kai marmaza ka sanar da ‘yan uwa da ‘ya'yanka da iyaye da abokan arziki duk wata al'ada da ake na bid'a ka hana su. Wa yu'akkidul ahada bizalika, kuma kai ƙarfafa magana, ka faɗi maganganu ka ce duk wanda ya maka Allah ya isa kowaye. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa ya zama wajibi mutane su fahimci wannan. Wannan jama'a taƙaice na kawo mana wannan, ban so mu sharhi da faɗaɗa magana ba, mu fassara baƙi da baƙi domin mu ci gaba da karatunmu na littafin Muhammad Hassan, Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma dangane da abubuwan da Malam ya ambata mana a nan, insha Allahu za mu zo za mu ji wasu bayanan waɗanda suke da alaƙa da waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce alfaslul awwal, fasli na farko, talqinul mayyit, ya ake laƙana mamaci kalma. In ka riga ka gane cewa mutuwa ta zo ma wani, shi yasa ba a son duk wanda zai jinyan mutum ya zama bai da ilimi, ya zama jahili ne. Ana son mai karatu wanda yake aiki da karatun ya san sunna, shi zai jinyan mara lafiya. Sannan ba a son kiɗimamme ruɗaɗɗe. Idan ajali ya riga ya zo mashi ko ka natsu, duk wani ihu da kuka da za ka yi zai iya mai da ran ne? Kun gano wannan da ke ku? Zai iya ne? Ka natsu kawai. Kaga alamu kawai sai ka yi mai talƙini. Za mu zo ya ake yin talƙinin za ka ji. Malam ya ce, awwalu hukumin min ahkamil maut, farkon hukunci daga cikin matakan mutuwa, huwa talqinul muhtadir, shine laƙana wa mutumin da ya zo gargara, allazi nama ala firashil maut, wanda gashi yana kwance a gadon mutuwa, yana kwance mutuwa ta kawo mai bara. To fa idza hadarahu al maut, duk lokacin da mutuwa ta zo mai dab, wajaba alaman indahu umur, to duk wanda yake nan kusa ga abubuwan da suke wajibi a kan shi. Al'awwal, na farko, an yulaqqinuhu shahada, shine alaƙana mai kalman shahada. Allah ka sa ita ce kalmar mu ta ƙarshe. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda maganan annabi da ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laƙana wa mamatanku la ilaha illallah. Faman kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, duk wanda ya zama kalman shi ta ƙarshe la ilaha illallah ce indal maut, yayin mutuwa, da khalal janna, wannan ya shiga aljanna. Kun gano wannan da kyau ko? To tambaya a nan, me ake nufi da talqini? Kun gano wannan da kyau ko? Malam zai zo ya bayyana mana wannan, amma kafin nan, wannan hadisi akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ne ya fitar da shi a Kitabul Janaiz, babu talqinil mauta la ilaha illallah, a mujalladi na 2 shafi na 916, wa Abu Dauda fi Kitabil Janaiz, Abu Dauda ya fitar da shi a Kitabul Janaiz, babu fil talqin, a mujalladi na 3 lamban hadisi na 2117, wa Tirmidhi fi Kitabil Janaiz, babu ma jaa fi talqin al marid inda al maut wa du'a lahu indahu, a juz'i na 3 lamba hadisi na 976. Wan Nasa'i fi Kitabil Janaiz, al Imam an-Nasa'i ya fitar da shi a Kitabul Janaiz, babu talqin al mayyit, a mujalladi na 4 lamba hadisi na 1825. Wa Ahmad fil Musnad, al-Imam Ahmad ya fitar da shi a Kitabul Musnad a juz'i na 3 shafi na 3, min hadisi Abi Sa'id al-Khudri. Wa akhrajahu Muslim fi Kitabil Janaiz, babu talqin al-mauta la ilaha illa Allah, a juz'i na 2 a lamba hadisi na 917 muktasaran, ya kawo shi a taƙaice. Wa Ibn Hibban, Ibn Hibban ya fitar da wannan hadisi fi sahihihi, a cikin littafin shi as-sahih, a lamba hadisi na 719 a Mawarid Min hadis Abi Huraira wal lafz lahu, wannan lafazin na Ibn Hibban ne. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Yanzu misali, idan aka ce ka laƙana wa mutum Fatiha, za ka zo ne kai ta faɗin Fatiha, ko za ka ce ka ce ni? Mun gano wannan da kyau ko? Kafin mu zo talƙini shine ka ce wa mutum ka ce, ka kira sunan shi ka ce wane, ka ce la ilaha illallah. Wai ce wanda aka yi wai kila shedan na wajen zai ce mai kar ya ce, wannan ma tunanin bid'a ne. Ko mun gano wannan da kyau ko? Za a kira sunan shi ne wane, in ya iya ansa sai ka ce ka ce la ilaha illallah. In ya ce ba zan ce ba, kai nemi tsarin Allah daga shedan, ka ƙara cewa ya ce, har ai sa'an ya karɓa. Lantana zai wahala musulmi ka ce ce la ilaha illallah ya ce ba zai ce ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? In Allah ya rufa mai asiri sai ga ya cafa wannan kalma ya faɗa, shikenan ya tsira. Duk wani hayaniya ya baku da ita. Allah ya sawwaka. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, wanda duk kalman shi ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah ce, indal mauti, yayin mutuwa, da khalal janna, wannan ya shiga aljanna ya gama. Wa in asabahu qabla zalika ma asabahu, duk laifin da ya kafin mutuwan fa, ko me, in dai kalman ƙarshe ta zama la ilaha illallah, to ya taka tsauri. Ai min al'azab, abin da ake nufi akan in ma ya mutu ba a yafe mai wasu laifuffuka ba, an mai azaba, to shi kenan ƙarshe dai zai shiga aljanna. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. Ka san da yawa mutane ganin suke yi wai an in sun shiga wuta daga baya sun shiga aljanna ba matsala. Wace maka ba matsala? Mu kar Allah ya nuna mana inda wuta take, mu muna so gaba ɗaya komai na mai zama muna aljanna ne. Wannan hadisi mala ya ce akhrajahu Abu Dauda, Abu Dauda ne fitar da shi fi Kitabil Janaiz, babu talqinil mayyit, a mujalladi na 3, lamba hadisi na 3116, wa Ahmad fi musnadihi, Ahmad ya fitar da wannan hadisi a cikin Musnad a mujalladi na 5, lamban shafi na 233 da 247. Wal Hakim fil Mustadrak, Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak juz'in farko, lamba hadisi na 351, wa sahahahu wa wafaqahu Az-Zahabi, kuma ya ce wannan hadisi ingantacce ne, Zahabi ya inganta wannan hadisi. Wa sahahu al-Albani, al-Imam al-Albani ya inganta wannan hadisi fi Sahih al-Jami', a cikin Sahih al-Jami' a lamba hadisi na 6479, min hadisi Mu'az bin Jabal mukhtasaran, a cikin ruwayan Mu'az dan Jabal a taƙaice. Wa akhrajahu Ibn Hibban fi sahihihi, Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin littafin shi as-Sahih a lamba hadisi na 719 a Mawarid min hadisi Abi Huraira, wal lafz lahu, wannan lafazi na al-Imam Ibn Hibban ne, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙolo, annabi ya kasance yana cewa wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah, wanda duk ya mutu yana mai sakankance cewa lalle babu abun bautawa a bisa cancanta sai Allah, da khalal janna, wannan ya shiga aljanna. Ku ji fa, ko da bai mutu da kalman ba, amma ya sakankance bai bin dokan kowa sai Allah, ba bid'a, ba shirka, ba kafirci, ba son zuciya, ba miyagun al'adu, la ilaha illallahu zalla. Mun gano wannan da kyau ko? Bai mata mis da komi ba, wannan ya shiga aljanna ya gama. Shi yasa kullum fafutukan da ake ana gaya mutane su kama Allah su saki al'adu, su kama musulunci su saki shirme, wannan akwai haɗari in ba su ji ba. Allah ya kiyaye. Wannan hadisi mala ya ce akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ne fitar da shi fi Kitabul Iman, a littafin da ke bayani akan imani, babu dalili ala anna man mata ala tauhid dakhala aljanna, babin da ke bayani akan duk wanda ya mutu yana kan tauhidi to wannan ya shiga aljanna qat'an, kai tsaye. Mun gano wannan da kyau ko? Yasa jama'a wa'azin da ake mutane su gyara tauhidi ba kin su ake yi ba, san su ake yi. Muslim ya fitar da wannan hadisi a juz'in farko a lamba na 126. Wa Ahmad fil Musnad, Ahmad ya fitar da shi fi musnadihi A cikin Musnad ɗin shi, juz'in farko, lamba na 600, lamba na 65 da lamba na 69, min hadisi Usman bin Affan, hadisin da Usman dan Affan ya ruwaito. Allah madaukin sarki ya saka masa da alkhairi. Za mu saurara a nan sakamakon ƙurewar lokaci. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.